Kasance da Arewa Rediyo domin samun ingantattun labarai, sauraron tattaunawa daga masana a fannoni daban-daban na rayuwa, haɗi da labaran wasanni na gida da na ƙasashen ƙetare. Tara ko uku kenan da aka gina wannan kafa ta mita 93.1 Arewa Rediyo, faɗi ra'ayinka kenan. Domin sanar da mai sauraron mu halin da duniya take ciki a kowane lokaci. Arewa Rediyo, faɗi ra'ayinka.
Mita 93.1 a zangon FM.
Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
To za ji cewar dakataccen shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci ta jihar Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya kai ƙarar gwamnatin jihar Kano kotun ma'aikata ta ƙasa. Gwamnan jihar Neja ya ce 'yan ta'adda sun halaka mutane 300 tare da yin garkuwa da guda 100 a cikin makonni 2 na watan Janairun da muke ciki. A yau ne zauren majalisar dattawa zai amince da ƙudurin gyaran dokar zaɓe da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke saka hannu a kanta. Da ƙetare kuwa, wata tsohuwar 'yar majalisar dattawan ƙasar Colombia, Ingrid Betancourt, ta sanar da cewa za ta sake tsayawa takarar shugabancin ƙasar. To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Laraba, 16 ga watan Jumada Akar, shekara 1443 bayan hijira ta fiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara, 18 ko kuma 19 kenan ga watan Janairu na shekara 2022 miladiya. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Dakataccen shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci ta jihar Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya shigar da wata ƙara a kotun ma'aikata ta ƙasa da ke Abuja. Rimin Gado ya shigar da ƙarar ne inda ke ƙalubalantar dakatarwar da gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya yi masa da kakan kujerarsa. Waɗanda suke cikin kunshin waɗanda ake ƙara sun haɗar da gwamnatin jihar Kano da kwamishinan shari'a, sai majalisar dokokin jihar Kano da babban akanta na jihar Kano, sai mukaddashin shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci ta jihar Kano, Barista Mahmud Balarabe, da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano. Idan ba a manta ba, majalisar dokokin jihar Kano ta dakatar da Muhuyi Magaji Rimin Gado a daga kujerar daga matsayin shugaban hukumar ranar 5 ga watan Yulin bara, sakamakon kin karɓar wani ma'aikaci mai mataki na huɗu da aka tura shi zuwa hukumar. Daga nan ne majalisar ta ba da shawarar a sauke shi da kakan kujerar, sannan kuma a kama shi tare gurfanar da shi a gaban kuliya bisa zarginsa da gabatar da takardun bogi a ranar 26 ga watan Yuli na shekarar da ta gabata.
To dai ɓangaren na yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta musanta rahotannin da ke cewa tana ajiye kuɗaɗen sata ta karɓo daga hannun ɓarayin gwamnati. Da yake magana a madadin shugaban hukumar Abdulrashid Bawa a wani taron matasa na ƙasa na kwanaki 2 da gwanar a jami'ar Bayero da ke nan Kano, shugaban sashen bincike na hukumar EFCC Abiodun Olajide ya da cewa ana tura kuɗaɗen da aka karɓo ne kai tsaye zuwa ga babban bankin ƙasa. Mr. Olajide ya bayyana cewa hukumar EFCC na da hurumin bincikar duk wani ɗan ƙasa da aka samu da yin rayuwa ta abin da ya fi ƙarfin aljihunsa, bisa ga dogaro na sashi 7 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Ya ƙara da cewa hukumar EFCC za ta ƙaddamar da wani gangami na matasa domin yaƙi da aikata laifukan cin hanci a Najeriya.
A nan kuma, Najeriya ta karɓi rigakafin corona har guda miliyan 3.200 samfurin Pfizer da gwamnatin ƙasar Amurka ta bata gudunmawa. Shugaban hukumar kula da lafiya matakin farko ta ƙasa, Dr. Faisal Sha'ibu, ya jagoranci karɓar rigakafin annobar sarƙewar numfashi a ranar Talata a babban wurin ajiyar kayayyaki na gwamnatin tarayya da ke Abuja. Jakadan ƙasar Amurka a Najeriya, Beth Leonard, ya jagoranci bayar da rigakafin corona ga gwamnatin tarayya, a yayin da sanarwar da ofishin jakadanci ya fitar ta bayyana cewa rigakafin ba za ta lalace ba har sai nan da watanni sama da watanni 6.
To a ɓangaren siyasa kuwa, wata majiya na bayyana cewa da yiwuwar shugabancin jam'iyyar APC ya bayar da kujerar sakataren jam'iyyar na ƙasa ga yankin kudu maso gabashin Najeriya, yayin da kuma yankin arewa ta tsakiya zai tashi da kujerar shugabancin jam'iyyar.
Wani kusa a cikin jam'iyyar ta APC mai mulkin ƙasa wanda ya buƙaci a sake sunan shi shine ya bayyana haka yan zantawarsa da jaridar Punch. Ya ce mataimakin shugaban jam'iyyar daga yankin kudu zai koma zuwa shiyar kudu maso kudancin Najeriya. Ya kara da cewa mukaman da 'yan arewa suka riƙe da su a lokacin shugabancin jam'iyyar APC na baya za su koma zuwa yankin kudancin Najeriya, yayin da waɗanda 'yan kudanci suka riƙe da su a lokacin za su dawo yankin arewacin Najeriya. A jiya ne dai shugaban kwamitin riko na jam'iyyar APC ta ƙasa, gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, ya yi na ranar 26 ga watan Fabrairu a matsayin ranar da za a gudanar da babban taron jam'iyyar na ƙasa.
A cikin mako 2 na watan da muke ciki, 'yan ta'adda sun kai har-hare har guda 50 a garuruwa daban-daban na jihar Neja. Sannan kuma suka halaka mutane sama da guda 300 tare da sace wasu guda 200, cikin su har da jami'an tsaro. Gwamnan jihar Abubakar Sani Bello na jihar Neja ne bayyana hakan ga manema labarai a fadar shugaban kasa jim kaɗan bayan da ya kammala ganawa da shugaban tarayyar Najeriya Muhammadu Buhari a fadar Sadiki Bila Abuja. Gwamnan ya koka da yadda har yanzu al'ummomin jihar ke ci gaba da biyan haraji ga 'yan ta'adda domin a daina kai wa garuruwan su hari. Daga nan gwamnan jihar ta Neja ya yi kira da a ƙara ɗaukar jami'an tsaro tare da tura su zuwa jihar domin tabbatar da zaman lafiya. Kazalika ya ce masu bawa 'yan sanda bayanan sirri su ne babban nakasu ga yaƙin da ake yi da su.
Ta wani ɓangaren kuma, yau ne zauren majalisar dattawa zai amince da kudirin gyaran dokar zaɓe ta shekarar 2010 wadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya saka hannu a kanta sakamakon zaɓen 'yar tinke da ke cikin dokar wadda ta mutsa hazo a Najeriya. Shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawan ne ya bayyana ga manema labarai na fadar shugaban ƙasa a jiya bayan wata ganawar sirri tsakaninsa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kazalika ya ce majalisar za ta sake tura dokar ga shugaban ƙasa domin amincewa da ita kafin ƙarshen makon da muke ciki. Yana mai bayyana cewa yayin da majalisar dokoki ta ƙasa ke yin aiki akan ƙudurin dokar domin magance abubuwan da suka taso a kanta, za su tabbatar da cewa dokar zaɓen ta shekarar 2021 da aka wa gyaran fuska ta yi daidai da yadda za ta yi wa 'yan Najeriya jagoranci wajen gudanar da zaɓe a shekara mai zuwa da kuma sauran zaɓuka masu tasowa. Ta wani ɓangaren kuma, shugaban majalisar dattawan Sanata Ahmad Lawan ya ce gwamnatin tarayya ba ta da wata niyya ta cire tallafin mai. Sanata Ahmad Lawan ya ce babu wani lokaci da shugaban ƙasa ya faɗa wa 'yan Najeriya cewa za a cire tallafin mai. Bugu da ƙari, ya ce majalisar dattawa tana sanar da yadda tallafin mai yake da tasirin gaske ga rayuwar 'yan Najeriya. A don haka majalisar ba za ta kasance wani ɓangare na haddasa abin da zai ƙara ƙuntatawa jama'ar ƙasa ba.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce ba za ta saki jadawalin zaɓen shekarar 2023 ba har sai an sanya hannu akan ƙudurin dokar zaɓe da aka yi wa gyaran fuska. Shugaban hukumar INEC Farfesa Mahmud Yakubu shine ya bayyana hakan a birnin tarayya Abuja yayin wata ganawar da hukumar ta farko da ta yi da jam'iyyun siyasa. Ya kara da cewa a shekarar 2022 za ta kasance shekara da ke cike da aikace-aikace ga hukumar da ma jam'iyyun siyasa. Yakubu ya bayyana tunasar da cewa saura kwanaki 396 a gudanar da babban zaɓen shekarar 2023. Ya ce da zarar shugaban kasa Muhammadu Buhari ya saka hannu akan ƙudurin dokar zaɓe da aka yi gyaran fuska da hukumar za ta fitar da lokutan da za a yi zaɓen a ƙasar nan.
Tunan gaba kaɗan za ku je yadda aka kori ƙasar Ghana daga gasar cin kofin ƙasashen Afirka da ake yanzu aka ƙasar Kamaru. Sai dai kafin nan, gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da majalisun gudanarwa na sabbin kwalejojin fasaha da kwalejojin ilimi na gwamnatin tarayya guda takwas da gwamnatin tarayya ta samar a sassa daban-daban na Najeriya. Ministan ilimi Malam Adamu Adamu ne ya jagoranci ƙaddamar da majalisun gudanarwar ta hannun ƙaramin ministan ilimi Emeka Nwajiuba jiya. Ya kuma gargaɗi majalisar gudanarwar makarantun da su kauce wa yin duk wani abu da ya saba wa doka, musamman ta ɓangaren abin da ya shafi sayan kayayyaki. Ministan ya bayyana cewa an zaɓo 'yan majalisun gudanarwar makarantun ne bisa ga dokar kula da kwalejin fasaha ta shekarar 2019 da aka yi wa kwaskwarima da kuma dokar kula da kwalejin ilimi ta tarayya ta shekarar 1986.
Ana sauraron labaran barkar asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye da shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Kana mai sauraro na damar bayyana ra'ayin sakan labaran da ake ji da shafukanmu na Facebook da kuma WhatsApp akan 09087126715.
Baby ina kwana, baby ina gajiya.
Iyalan Alhaji Wada Umar Ƙarayi Da na Alhaji Yahuza Abdullahi Ibrahim.
Suna farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokanan arziki zuwa ɗaurin auren 'ya'yansu.
Alhaji Sha'aibu Wada Ƙarayi da amaryarsa Hajiya Fatima Yahuza.
Za a ɗaura auren ne a ranar Lahadi 23 ga watan Janairun shekarar 2022 da misalin ƙarfe 11 na safe.
Za a haɗu ne a gidan Alhaji Wada Ƙarayi a kuma Ruguntsuma.
Goya Road, ƙaramar hukumar Funtuwa a jihar Katsina.
Allah ya ba da ikon halatta, amin summa amin.
Sanarwa daga MD Kademi Stores, Alhaji Nura Dattirogo.
Madalla, barkamu da dawa. Yanzu mai sauraro za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Wata tsohuwar 'yar majalisar dattawar ƙasar Colombia, Ingrid Betancourt, ta sanar da cewa za ta sake tsayawa takarar shugabancin ƙasar shekaru 20 bayan da 'yan tawaye suka yi garkuwa da ita. Uwar gida Betancourt ta yi yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa a shekarar 2002 lokacin da 'yan tawayen FARC suka yi garkuwa da ita sama da shekaru 6. Ta yi alƙawarin magance cin hanci da rashawa da fatara idan ta ci zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a cikin watan Mayu. 'Yan tawayen FARC dai wata ƙungiya ce wacce ta kwashe sama da shekara 50 tana yaƙi da gwamnatin ƙasar Colombia kafin daga bisani ta tsagaita buɗe wuta a shekarar 2016.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To, ƙungiyar masu samar da kayan kiwon lafiya ta ƙasa ta ce yayan ƙungiyar ta za su fara biyan sabon harajin da aka saka masa a ranar 1 ga wata mai kamawa. Shugaban ƙungiyar na ƙasa, Dr. Adeyeye Arigbabuwo, shine ya bayyana haka a jiya a can birnin Eko yayin wani taron manema labarai, inda ya ce ɗaukar matakin ya biyo bayan kuɗin shiga da ƙungiyar ta saka domin ganin ta ci gaba da gudanar da ayyukanta na yau da kullum.
Za ku saurari labarin wasanni.
An fitar da ƙasar Ghana, wadda ta lashe gasar cin kofin ƙasashen Afirka har sau huɗu daga cikin gasar cin kofin Afirka, bayan sun tashi wasa tsakaninsu da ƙasar Comoros ci 3-2 a daren jiya a rukunin ca. Morocco da Gabon sun yi kunnen doki 2-2 a Yawunde a rukuni na ɗaya, inda suka ci gaba da riƙe matsayi na ɗaya da na biyu, sannan kuma sun tsallake zuwa zagaye na 16 da za a fara ranar Lahadi. A wani ɓangaren kuma an tashi wasa 1-1 a karawar da aka yi tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da kuma Brighton a ci gaba da buga gasar Premier a daren jiya. A yanzu dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta samu nasara a wasan ta guda ɗaya daga cikin guda bakwai da suka rage mata a gasar.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To, da yardar Allah, birnin Kano da kuma Katsinan Dikko har ma da Gombe za su kasance ne cikin yanayi na hasken rana bisa ma'aunin Celsius na 27, yayin da Jalingo, Taraba da Lafiya Nasarawa za su kasance cikin matsakaicin zafi bisa ma'aunin Celsius na 29. A kudancin Najeriya, birnin Badun a cikin jihar Oyo da Benin a cikin jihar Edo da Owerri a cikin jihar Imo za su kasance ne cikin yanayi na ɗumi bisa ma'aunin Celsius na 36, yayin da Uyo a can Akwa Ibom zai kasance ne cikin sanyi bisa ma'aunin Celsius na 32. Idan muka bar gida Najeriya, birnin Soweto a can ƙasar Afirka ta Kudu zai kasance ne cikin cida bisa ma'aunin Celsius na 25, yayin da Accra a Ghana za a samu yanayi na takewar rana bisa ma'aunin Celsius na 31. To, mu saroran ka ta kaf abin da ya samu kenan a cikin labaran, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewar dakataccen shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci ta jihar Kano, Muhyi Magaji Rimin Gado, ya kai ƙarar gwamnatin jihar Kano kotun ma'aikata ta ƙasa. Gwamnan jihar Neja ya ce 'yan ta'adda sun halaka mutane 300 da 'yan garkuwa da guda 200 a cikin makonni 2 na watan Janairu da muke ciki. A yau ne zauren majalisar dattawa zai amince da ƙudurin gyaran dokar zaɓe wadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙi saka hannu a kanta. Daga ƙetare kuwa, wata tsohuwar 'yar majalisar dattawan ƙasar Colombia, Ingrid Betancourt, ta sanar da cewa za ta sake tsayawa takarar shugabancin ƙasa.
A banza an yi wa kaza tsarki. A banza an yi wa kaza tsarki, kar maganar kenan a wannan rana ta Laraba. Idan lokacin da kuke cewa ƙarfe 6 da mintuna 14 a ƙananan hukumin Makoɗa da Ɗanbatta. Kolawole Omoni shine wanda ya tace labaran kamar yadda aka ji.
Sunana Abdulmumin Abakar da Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.